Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A yau zan nuna muna yadda za mu maida kuɗinmu da muka yi kuskure cirewa wurin mai POS ko kuma ga ATM machine a wayarmu, wato cikin sauƙi ba tare da mun zo banki ba a account ɗinmu na Zenith Bank. So da muna samun matsaloli, za mu tai wurin cire kuɗi wurin mai POS, sai mu fama da sai mu dace da babu network, a cire ma kuɗi a account ɗinka, amma kuma shi mai POS ba a mai crediting da wannan kuɗin naka ba. Ko kuma ka je da ATM machine, ka sa ATM machine ɗinka domin withdraw ɗin kuɗi da account ɗinka, ga shi ATM ɗinka ta yi count ɗin kuɗi amma kuma bata ba kuɗin ba, kuma sai ka ga an yi ma debit alert, musamman idan bankin da ba naka ba ne. To a yawan lokaci ana samun matsaloli kamin a dawo da kuɗin, dole sai an yi complaining, wato matuƙar dai sun ka wuce awa 24 da yin wannan aikin. Ba tare da ɗaukar lokaci ba, idan hakan ta same ka account ɗinka na Zenith Bank, da farko dai ana buƙatar ka shiga cikin Chrome browser kamar haka. Tana buɗewa sai ka taɓa searching. Kana taɓa searching sai ka taɓa www.zenithbank.com. Misali gashi wannan shine website ɗinsu da ake amfani da shi wurin tura musu ƙorafi misali. Sai ka jira ta buɗe. Tana buɗewa sai ka yi scrolling kamar haka nan ƙasa. Sai ka tafi ƙasa, wato a wannan lokaci sai ka yi scrolling, misali gashi nan. To a lokacin sai ka taɓa yanayin ganin suka sa this arrow, sai ka shiga this arrow, gashi nan this arrow, a wannan lokaci this arrow, sai ka jira ta buɗe. To da buɗewa sai ka jawo ta ATM and POS issue, sai ka to a lokaci wato search enter account number, sai ka shiga. Misali shi account number ta, sai ka sa account number ka da ake amfani da. Daga nan kuma sai ka lokacin da ka transaction, misali jiya ne 22 da watan February 2021, sai ka yi setting ɗinta kuma haka. Sai ka tura nan ga last card digit, ana buƙatar wato shidda na ƙarshen ATM card ɗinka kamar haka. Misali 00 guda shidda shine na ƙarshen ATM card ɗinka kamar haka misali, sai ka sa su. Misali gashi, sai ka tona ka sa amount nawa ne ka so ka cire. Maybe mu ce 3,000, gashi 3,000, mun sa 3,000 a wannan lokaci. Sai ka jawo, sai ka tona ga select channel, sai ka taɓa shi. Wato na ina ne kai wannan error ɗin, a POS ne ko kuma a ATM ko kuma ta kai ka ta hannu, to sai ka zaɓa, ya danganta da matsalar da zai da. To misali wurin mu waya mu ce nan da POS, sai to nan ga wato mu ka kammala wato form ɗinka kamar da aka faɗa, sai ka taɓa searching kamar haka. Kana taɓa searching sai ka jira ta kamar hakan ga domin ta ƙare. Bayan lokaci idan muka diba, wato ta maishe mu baya kuma ta bamu wato amsa cewa "You may also report your issue to Zenith Direct by calling 01 27 87000." Wato sometimes idan ba lokacin aikin banki na ba ko kuma zuwa working days, to ba lallai ne ka samu su yi maka wato wannan aiki ta hanyar cika wannan form ba. Sai dai su ce ka kira lambar wayar su kamar haka domin su gyara ma wannan issue. Ko kuma idan ba ka buƙatar kira wayar su, ga kuma ta hanyar da sun ka basuwa wato mafi sauƙi ita ma inda an sa "Click here to download and fill this PDF file", wato sai ka taɓa shi kamar hakan za ka ga ta nuna downloading, sai ka tona ka downloading ɗin shi misali ka downloading. Ka loading za ka ga ta ba wato form ɗin da ka saba domin a ƙare maka wannan issue ɗin misali. To a daidai lokaci sai ka buɗe form ɗin. Idan ka buɗe wannan form ɗin sai ka yi printing ɗin shi wato wurin cafe. Idan ka print ɗin shi sai ka taho wurin cikawa nan branch. Ya danganci da wani branch da kake son a kai na Zenith Bank, sai ka cika sunan wato wannan branch nasu da suke amfani da shi. A nan kuma sai ka tona nan ka sa account name, wato sai ka sa sunan account ɗinka. Idan ka tona kuma account number, ka sa account number ɗinka. Sai na uku card number, wato ka sa lambobi huɗu na farkon katinka da kuma lambobi huɗu na ƙarshen katinka. Sai na expiring date, sai ka sa wane wata ne za ta tashi da aiki da shekara misali. Sai na wurin GSM number, sai ka sa lambar wayar da ake samun ka, ko da an samu matsala suna iya kiran ka su Su tambaye ka wasu al'amura da sun ka shahi wannan. Sai nan ga date and time of transaction, wani lokaci ne, wani rana ne kai wannan transaction, kuma sai ka rubuta nan a daidai lokaci. Sai nan ga card type, idan muka duba ga ta mu zaɓuka easy card, BPay, others. Idan akwai katin ka daga cikin nan sai ka zaɓa. Idan kuma kana amfani da Mastercard, sai ka danna others, sai ka to nan ka rubuta Mastercard idan babu ɗaya daga cikin card kan da suka kawo a daidai wannan lokaci. Idan ka cika nan, sai ka to nan ga transaction type. Misali, ina ne kai wannan, wato wannan kuskuren, da ATM machine ne ko da POS ko da webs ko da mobile application ko da USSD application da sauransu. To a wani lokaci sai ka zaɓa misali da POS, sai ka danna POS misali, sai ka ticking nan. Idan ka ticking nan, sai ka tafi ga transaction amount, amount requested, nawa ne kan nema ka cira. Misali kamar da muka ce 3000, sai ka 3000 nan ga. Sai ka tona ga inda suka sa amount dispense, nawa ne abba su ba, 3000 ne, sai ka sa ko again 3000 again. Sai ka tona ga terminal location, idan ATM ce sai ka sa wato ATM ɗin wani banki ce, wana ne a location ɗinta, sai ka rubuta. Idan kuma POS ne, sai ka tambayi mai POS shin wani location yake amfani da shi da POS ɗin shi, zai gaya ma, sai ka rubuta. Maybe it is a POS, sai ya ce maka wato POS ga wuri kaza kaza, sai ka rubuta. Ka rubuta, sai ka taho nan ga "Please state any additional comment below". Wato nan ga layukan suka watsuwa sun baka ne domin ka ɗan faɗa musu, ko kuma idan kana da ƙorafi a kai ka ɗan rubuta musu in brief, domin su ma za su iya wato kallawa su ga ta yanayin da su gane abin. Daga nan ka kammala, sai ka taho nan ga sai ka yi signature, ka sa hannu, and date kuma sai ka sa ranar da ka cika wannan form ɗin. Daga nan idan muka diba, wato ga wuri nan sun ka samu na "For official use only". To a yawan lokaci ba za mu yi amfani da form ɗin ba wurin tura musu, wato ta hanyar tura musu ta Gmail address, saboda akwai wurin da ya dace a ce ma'aikatan banki sun sa hannu. Don haka a yawan lokaci sai mu yi haƙuri, bayan mun cika shi sai mu ɗauke shi mu tafi duk ɗaya daga cikin wato branch na Zenith Bank, sai mu taimaka wannan ma'aikatan, su ma za su cika inda ya dace su cika, sai su tura saƙonka wato zuwa da wato wannan wato ma'aikatan nasu domin su dawo maka kuɗinka. Insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, cikin mintuka ƙalilan za ka ga cewa kuɗinka sun dawo cikin account ɗinka ba tare da ka samu wata matsala ba.